Kenan kafin ka ce wani lokaci sai ka ɗauka, a ina irin wannan ɗabi'un suka zo, yaya aka yi abin ya zo, me ya faru? Yanzu ku dubi 'ya'yanku, sai ga yarinya da hijabi, amma a ƙasa fa sai ta kawo wata guntuwar riga sai ta sa, sai ta kawo wani matsatsen jeans sai ta sa. I am sorry, with due respect to my honorable fellows, mutanen Magume, ku dubi irin yadda yaransu 'yan mata suke yin shiga a ƙarƙashin hijabi saboda waɗannan karuwai da ke ciki a anguwar. Na'am, in na ce karuwai, ina nufin karuwai waɗannan ɗaliban da ake cewa ɗaliban poli. Ga gidanka nan, kai ne limamin musulmi, nan kuma wani ya zo ya yi ɗakuna dubu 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 haka guda 19, kowane ɗaki akwai karuwa a ciki. Tana da ‘yancin ta fito ta yi komai, don haka ranar Asabar ko Lahadi za ta fito ta sa kujerarta, ta sa gajeren wando wanda ya makalkale mata, sai ta zauna akan kujera tana ne tana wanki. Samarin anguwar suna wucewa suna kallanta, ‘yan matan anguwar suna kallanta. To amma tun da kun yi musu wa'azi, to shikenan za su ɗan rinka kaucewa ila waqatin ma'lumin. Ana nan kwana biyu shikenan sai ku ga 'ya'yanku sun fara yin irin wannan shigar, amma wai sai su kawo hijabi sai su ɗora. Waye sanar da ku cewa ɗabi'un waɗannan ɗin kuma ba sa bin su? Kaga dai na farko, jin music yana da alaƙa da zina, shan taba yana da alaƙa da zina, rawa tana da alaƙa da zina, to haka sanya ƙananan kaya yana da alaƙa da zina. Idan baka san waɗannan maganganun ba, kai ustazu ne, alaika biqtida'i sirat al-mustaqim mukhalafata ashab al-jahim li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ka je ka karanta littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim, ka karanta littafin Subul Salam. Wannan na ɗaya daga cikin topic of discussion ɗina yau a wurin tafsiri, waɗanda zan tattauna wannan matsala dangane da kwaikwayo na kafirai a wajen sutura ne, kwaikwayon kafirai a wajen maganganu ne na addini, kwaikwayon kafirai a wajen ɗabi'u ne, suna da alaƙa da halayen kafirai. Haka kwaikwayon shiga irin ta karuwai, ina matan aure, wai sai ta ce ai mijinta takewa, amma daga wa aka gani? Daga karuwa. To kwaikwayon shiga irin ta karuwai yana da alaƙa da karuwanci. Shiga irin ta masu shaye-shaye tana da alaƙa da shaye-shaye. To kuma waɗannan halayen gaba ɗayansu suna da alaƙa da zina. Don haka matan musulmi, ku daina tunanin cewa abin sha'awa ne abin da waɗannan 'yan mata suke yi, wai ai da haka ne suke karɓe muku mazaje, don haka bari ku yi haka don ku karɓo mazajen naku. To ita da take karuwa ta fi ki ƙwarewa kenan dai, duk da kin yi ɗin za ta karɓe mijintin da ta fi ki ƙwarewa. Sakamakon wannan, a yau da yawancin mata suke shan magunguna waɗanda ake zuwa da su daga ƙasashen Turai da wasu ƙasashe na Sakkwatawa da ƙasashen Nijar, domin wai ya ƙara musu ruwan jiki, wai saboda haka waɗannan karuwai suke zuwa suna sha, mazajensu suna zuwa suna neman su suna jin daɗi. Don haka ita ma mata aure bari ta sha don ta riƙe mijinta. Da yaya matan da suka riƙe mazajensu? So da haka ku rinka lura da waɗannan abubuwa. In Allah madaukakin sarki ya kai mu yau, na daga cikin abubuwan da za mu yi nannaga a kai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.